Sunana Barista Abbas Haladu Gawuna, kuma ina ɗaya daga cikin lauyoyi da suke kare Alhaji Abdulrazak Ahmad Ali Sultan. A matakin hukuma, matakin doka, matakin fahimtar juna da mu da masu ƙorafi da 'yan unguwa da dukkanin mutane da suke da ruwa da tsaki da hukuma da aka bi, kuma aka zo aka sake buɗe wannan gida. A wannan gida yana zaune a matsayinsa na gu. Insha Allah muna tunanin mu mai da gurin nan gun sana'a, wato vocational skill center, ko ma makarantar mu Royal Academy ta ƙaraso tana da wani reshe a nan gun domin a ci gaba da amfana al'ummar wannan gun. Amma zancen a harkar fina-finai kuma a wannan gu babu shi, an daina shi, ba ma za a yi ba yanzu. Zama muka yi da mutan unguwa da dukkanin masu ƙorafi da masu ruwa da tsaki da malamai da dattawa, aka fahimci juna. Dama rashin fahimta ce aka samu, sako ne bai shiga ba inda ya kamata a je. Hasashe ne dama aka so a yi, ake tunanin a yi wani abu don a amfana a gyara sana'a da ake yi. Domin kasancewar abubuwa da suka taso, muka ce to bari a jingine wannan bayanai kwata-kwata, babu shi, a zo a ci gaba da hidimtawa unguwa, a ci gaba da hidimta al'umma. Wannan shine abin da muka yi kuma muka fahimci juna, kuma ita ma hukuma da gwamnati ta zo ta gamsu da wannan abu, kuma ta ba da izinin a zo a hukumance a buɗe mana wannan guri.
Yanzu an buɗe gurin?
Yanzu an buɗe gurin. Al'ummar Ɗorayi muna ci gaba da musu fatan alkhairi, muna ci gaba da kira gare su da su ci gaba da zama lafiya, su ci gaba da rungumar junansu da 'ya'yansu, da mu da ba ma Ɗorayin muke zuwa muke sana'a a Ɗorayin, a ci gaba da rungumar juna domin a zo a alkinta junanmu domin mu zauna lafiya, mu ciwa jihar mu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan ina musu fatan alkhairi.